Ina muku sallama. Yau gani a garin Bauchi saboda na kawo muku wannan hidima da Angasawa suke yi. Wato Angas wata kabila ne a ƙasar Bauchi da Plateau da Jigawa wadda ake ce da su Angas. Wannan Angas suke wani hidima nasu wadda suke yi kowane shekara. Don haka yau ma na ziyarci fagen wannan hidima saboda na kawo muku al'adu da yake tattare da wannan kabilu da kuma muhimmancin al'adun na gare su. Akwai za mu hira da wa'anda suke da ruwa da tsaki a wannan hidima, za su kara mana bayani akan menene wannan hidima, ina amfaninsa, kuma wani fa'ida ne yake a gare su. To don haka ku biyo mu a sannu a hankali, zan zagaya tare da ku in maku bayani tare da jama'a wadda suke nan gurin su kawo mana bayani kan duk abubuwan da ya jibanci wannan hidima. Don haka idan kai bako ne ga wannan tasha, ina ma kira da ka danna subscribe ka kuma like na wannan, duk wani support da zaka iya bani kenan. Don haka ku biyo ni a sannu a hankali saboda mu sha lagwadan wannan hidima. Jama'a, bismillah. Wa jama'a masu kallo da sauraron wannan gidan talabijin ne muku sallama. Yau ga mu a hidiman Pusdung wadda Angas suke yi. Tare da ni akwai wannan bawan Allah wanda zai gaya mana sunansa kuma zai mana kyakkyawan bayani akan wannan hidima ta Pusdung. Bawan Allah, menene sunanka?
Ni mai suna Kidanka Nicodemus. Yau babban rana ne na Angasawa wanda ake yin shi kowane shekara, wanda aka yi mashi lakabi da suna Pusdung na wannan shekara na 2023. Akwai al'adun gargajiya daban-daban wanda yake aukuwa a wannan rana. A yanzu a gabanmu akwai su dodoni wanda a wannan lokaci ko a kauye idan za a yi girbi ko dawa ko kuma gero ko gayamba, wannan lokacin su sukan fita. Ta biyu shine yara wanda aka musu kaciya, ana kira su da Ngas, shine Javwang. A da a kakanninmu sukan kai yara na cikin daji, sai a je musu kaciya, sai bayan kwana 3, wata 3 ko wata 2 sannan su dawo gida. To a wurin za a je musu kaciya, a nuna musu mazantaka, yanda za secrecy of a man a turance kenan. Bayan ka dawo gida, duk wani abu da za a cikin gida, bakinka zai zama gum, ba a nuna asiri a waje. So shi ne ake kiransu Gamvang, circumcision kenan, idan za a kaciya a al'adun gargajiya na Ngas kenan. Haka.
Beautiful. Bari mu zaga mu ga, bari mu ga su dodoni.
Hoto kawai za ka yi, ba zuwan kusa da su ba.
Ok. Ka mana bayani akan wayannan su ɗin. To baya ga wanda suke da wannan dodo kuma sauran wayannan masu wannan kaya kuma su kuma me muhimmancin su?
Wayannan suna da muhimmanci sosai ga wannan al'ada na Angasawa. Su ne sun zama kamar leaders nasu. Ko daga kunkuni yana fita, su ne za su marabce su. Su ne za su marabce su, sannan a fito da su bayan an yi al'adu na gargajiya a cikin kunkuni. To muhimmanci su kenan ga wannan al'ada. In babu su ma wayannan ba su fita ba. Sai an je an ba da wani abu, an yi abubuwa daban-daban a cikin kunkuni sannan su fito.
Haka. Akwai wasu yara kuma da na gansu, ko sun yi nisa ne?
Ok, masu dan wannan ko?
Ɗan Isa.
Eh, zan bayani ma kansu. Ba bacewa. Wayannan yaran muna bin abin da iyayenmu suke yi. Shi yasa kaga sun sa haka, kada mata su ga fuskansu. Bayan wata 2 ko 3 nan sun dawo, in idan ka yi laifi a wancan wurin a daji, to a wannan lokacin ne kai ba za ka dawo gida ba. Dodo zai zo haɗiye ka, za ka dawo gida. In zuciyanka ba ɗaya ba, to dodo zai haɗiye ka a wurin, ka mutu kenan, ba dawowa gida. Amma in zuciyanka guda ɗaya ne, za ka dawo gida. Za a zo a yi murna, a yi farin ciki, a dafa abinci, a dafa giya da komi da komi, a zo a sha, sai a sallami kowa zuwa gidan shi.
That's great. Yanzu ga wani kuma da shi ma wani kayan nasa daban. Ko dai shi ma yana ɗaya daga cikin shugabanni ne? Ko kuma wani kaya ne na iyaye da kakanni tun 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 tun?
Wancan kayan da ya sa, guda biyu ɗin da yake jikinsa daidai, amma na saman ba su sa. Kaga abin mun an juye shi ne. In ba ka da na fita tube ne kamar yadda wannan yake. In an shiga daji, in za a je wannan circumcision haka.
That's beautiful. To, na gode. Yanzu dai.
To fa jama'a, taro ya kai taro. Ga jama'a babu masaka sinke, ga kungiyoyi na wake-wake da raye-raye, ga kuma masu taka rawa abin sha'awa. Kowa ya bar gida, gida ta bar shi. Taron ya haɗa yara da manya, maza da mata, babba da yaro, mai ilimi da jahili, masu addini da marasa addinai. An taru cikin nishaɗi, ana takawa cikin farin ciki da annashuwa da dai kyakkyawar niyya na sabunta zumunta da kyautata wa juna. Allah mai iko, wanda ya rasa tushe ya rabu da al'adarsa. Al'ada na gari ita ce ke sada juna da ɗaukaka ɗayantaka. Allah ka sada mu da al'adu na gari wanda za su kyautata zumuntanmu su kuma sada mu da 'yan uwa saboda ci gaban al'umma.